Na rantse da Allah, wa in zahabta ila sama'i sabi'a summa tarji. Wai dan sai mun gaya maka abin da zai faranta maka rai, yan bid'a dillalan sharri a Najeriya, wai saboda kar ku je ku yi ƙara, kar ku bata mana suna a cikin gari, wai za mu zo mu ce maka wai muna maka wanke wanke, wai dan ka gane cewa Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Wallahi Allah da manzon Allah ba abu ɗaya ba ne. Allah da manzon Allah, Allah daban, manzon Allah daban. Manzon Allah bawan Allah ne, Allah kuma Allah ne. Manzon Allah yana cin abinci, Allah baya cin abinci. Manzon Allah na kasuwanci, Allah ba dan kasuwa ba ne. Manzon Allah yana mutuwa, Allah bai mutu ba kuma ba zai mutu ba. Manzon Allah yana bacci, Allah baya bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aihuwa, Allah baya aihuwa. Manzon Allah na da mata, Allah bai da mata. Manzon Allah na da ɗa, Allah bai da ƴaƴa. Ko baka gane ba? Wallahi tallahi idan baka gane wannan karatun ba, kai arni ne. Sai ya daga hannu sama, ya gwada mene? Shine in jayi ne ya ce maka aradu. Ba a rantsuwa da aradu, ba a rantsuwa da aradu, ba a rantsuwa da aradu. Da me yake rantsuwa? Yawa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda dai rantsi, ya rantsi da Allah ko yi shiru. Man halafa bi ghairi llahi, yayi rantsuwa da wani Allah, babu shakka yayi shirka kuma yayi ne ya kafirce kuma yayi shirka. Saboda haka karkace aradu, karkace amin dan sayyidu sadati, kai mushriki ne. Karka faɗa haka. Karkace amin bijahi rasulillahi, kar ka faɗa haka. Ka rantsi kawai da menene da ka yi rantsuwa? Ka rantsi da waye? Ka rantsi da Allah. In za ka yi magiya, ka yi magiya da Allah. In za ka yi roƙo, ka yi roƙo da sunan Allah. In ba ka, wallahi ta'ala za ka mutu mushriki. An gane wannan? Yawa. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rantsuwa da shi, ba a rantsuwa da manzon Allah, iya rantsuwa da Allah ake yi. Ina fata an gane, ina fata an gane ai. Yawa. Duk wani ƙoƙari da yan bid'a su fahimci wai ba haka ba ne, ya rage nasu. Amma dai su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abokin Allah ba ne. Saboda haka Annabi ba za a rantse da shi ba, saboda shi ba Allah ba ne. Kun fahimci magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a rantse da shi ba, saboda shi ba Allah ba ne. Rantsuwa da Allah kawai ake yi. Kuma wa ya faɗi maganan? Annabin ne ya faɗa. In ka ce za ka rantse da shi, kai arne ne, saboda kame ne? Kana karyata maganganunsa. Yana ce kai kaza, kana cewa kai kaza za ka yi. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ko ya faranta maka rai ko kar ya faranta maka rai, ba a rantsuwa da Annabi. Ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, ba a rantsuwa da Annabi. Me yasa ba za a rantse da Annabi ba? Saboda Annabi ba Allah ba ne. Rantsuwa da Allah kawai ake yi. Wai ka fahimci wannan? Wannan karatu ne wanda ya kamata ka gane. Ba wani tasinar, ba wani roko, ba wani wanke wanke, ba wani kwana kwana da Ramazana muna maka wai dan karkace wai mu makiyan Annabi ba ne. Ka je ka faɗa, ka je ka faɗa duk abin da zaka faɗa, ka je ka faɗa. Amma dai Annabi ba Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba kafada da kafada suke da Allah ba. A'a, shi bawan Allah ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi. Haka. Saboda haka shi Annabi ba Allah ba ne, shi Annabi ba abokin Allah ba ne. Amma ga wani zindiki, arne, mushriki ya fito yana cewa duk wani abu ka faɗa wa Annabi baka ce masa Allah ba, duk ɗaya ne. Ƙarya kake yi. Ba za a rantse da Annabi ba, ba za a rantse da shi ba, dan shi ya hana, dan shi ba abokin Allah ba ne. An gane? Shi yasa kaga wani karatu da Abubakar yayi wa mutane a lokacin rasuwan Annabi. Lokacin da Umar ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi ya rasu sai ya mene? Sai ya fille masa kai. Saboda mene? Umar ya zautu, ya rude. Da Abubakar ya tashi ya isar musu da wani saƙon tauhidi, da ya tashi sai ya ce musu, to dai yanzu ku sani, man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bautan Muhammadu. Kar ka manta fa, Umar ya san akwai aya ta ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku dinga kiran Annabi kamar yadda kuke kiran sashin. Amma da Abubakar ya zo bai ce man kana ya abudu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna Muhammadan qad mata ba. A'a, saboda a nan wajen yana so ya cire wani ka'ida ne na hakkin Allah, dan Umar ya zautu.
Sai ya zata Annabi ba zai mutu ba, kamar yadda Allah ba mai mutuwa ba ne. Kun fahimci karatun? To shine bari ya zo ya tantance masa, lalle fa Annabi fa ba fa abokin Allah ba ne. Yadda Allah baya mutuwa, mutuwa bata dace da shi ba, kar ka zata Annabi shi ma baya mutuwa, mutuwa bata dace da shi ba. Annabi zai mutu, kuma ma ya riga ya mutu, ya riga ya rasu. Sai ya ce to, man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bautan Muhammadu, fa inna Muhammadan kad mata. Yace to yanzu ku sani lalle Annabi Muhammad ya rasu. Yasa bai ce Muhammadu Rasulullahi ba? Saboda a nan waje yana so ya cire musu haƙƙin Allah. Wani fikihu ne mai girman gaske wanda ake so ka gane. Ashe kenan idan aka zo ana maganan Allah, ba wani annabi tun daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da ake gwada yana da wata girma a jikin Allah. Allah tsantsakwarya ake karewa sai a ajiye a wajen, saboda su ba abokan Allah ba ne. Na rantse da Allah, wa in zahabta ila sama'i sabi'a summa tarji, wai dan sai mun gaya maka abin da zai faranta maka rai, yan bid'a dillalan sharri a Najeriya, wai saboda kar ku je ku yi ƙara, kar ku bata mana suna a cikin gari, wai za mu zo mu ce maka wai muna maka wanke wanke, wai dan ka gane cewa Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Wallahi Allah da manzon Allah ba abu ɗaya ba ne. Allah da manzon Allah, Allah daban, manzon Allah daban. Manzon Allah bawan Allah ne, Allah kuma Allah ne. Manzon Allah yana cin abinci, Allah baya cin abinci. Manzon Allah na kasuwanci, Allah ba dan kasuwa ba ne. Manzon Allah yana mutuwa, Allah bai mutu ba kuma ba zai mutu ba. Manzon Allah yana bacci, Allah baya bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aihuwa, Allah baya aihuwa. Manzon Allah na da mata, Allah bai da mata. Manzon Allah na da ɗa, Allah bai da ƴaƴa. Ko baka gane ba? Wallahi tallahi idan baka gane wannan karatun ba, kai arne ne. Ina fatan kun gane ai. Duk wanda bai gane wannan karatun ba zai mutu mushriki, zai mutu arne, zaka mutu ba Allah ba manzon Allah. Ina fata an gane ai. Saboda haka lokaci fa yayi, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ba wani wanda za mu zo muna masa wanke wanke wai dan dolan dole, wai muna tsoron kar ka mana sharri, kar ka je ka mana ƙarya, kar ka je kai munafurci. A yan bid'a, ƙaryar ku ta sha ƙarya wallahi. Dole ne a bari, dole mu gaya ma mutane ga yadda Allah yake, dole mu gaya musu manzon Allah ya zo ne faɗa da wayannan shirkiyat din. Manzon Allah ya zo ne faɗa da kar ku mai da shi Allah. To kuma ba za ku zo ku mai da shi Allah muna kallon ku ba, ba ku isa ba wallahi. An gane wannan? To wannan kenan. Saboda haka fa wannan shine karatu. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Saboda haka manzon Allah manzon Allah ne, Allah kuma Allah ne. An ji wannan? Malam ya ce